Shi isa idan za ka yabo ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, hadara ce tana buƙatar taka tsantsan. Ko za ka yi magana, ko kai ba mai yabo ba ne, ka je a baka muhadara a ce za ka yi magana akan janabi na sayyidina Rasulullahi, to halara ce wadda take sai an yi taka tsantsan, sai ka ɗauki wayannan abubuwan ƙwaya biyu kai aiki da shi, sai ka yi hukunci kuma ka yi ihtikami. Shi hukunci, ko dai kai hukunci na tabbatar da wani abu, shine wujuban, ko kuma kai hukunci na kore wani abu. Dole a cikin yabanka kana so ka tabbatar da wani abu ko ka kore wani abu. Wajen abin da kake so ka tabbatar, dole hadarar da zaka yaba, za ka yi yaban hadarar ne da abin da ya dace da wannan hadarar na haƙƙinta. Yanzu kamar misali, ina sha ka muku misali na a gurin karatu, sai ka je fadar sarki, da ka je gurin sarki sai kuma ka je fadar gidan gwamnati. Irin ladabin da za ka yi a gidan gwamnati ba shine irin ladabin da za ka yi a gidan sarki ba. Yanzu za ka je gidan sarki, sai ka tafi kana talaka, je har gaban sarki da takalmi, kana zuwa koro ka za a yi, saboda wannan shi ba irin wannan ladabin wannan hadar ta dace da wannan ba. Abin da ake cire takalmi in an je a faɗi a gaisuwa a ce ranka ya daɗe, ba za a miƙa sarki hannu ba. Shi ko gidan gwamnati fa, idan ka je fada gidan gwamnati, in ka je har gaban gwamna za ka je da takalmi. Nan in ka cire takalmi ma sai a ce ka yi ƙauyanci, kaga ya cire takalminsa hannun za, saboda shi kuma nan ne tsarin ladabin gidan. Ka fahimta? To kowace hadara akwai abin da akwai irin abin da ya cancanta gare ta, wato irin na ladabinta. To sai aka ce yau hadaran manzon Allah ka nufa da yabo za ka faɗa, to kaga ba abin wasa ba ne. Dole a nan ana nufin tsarkake janibin, kana so ka kore duk wani naƙasu ko da ƙwayar zarra ne daga janabin sayyidina Rasulullahi, kuma kana so ka tabbatar da wani abu na girma na ɗaukaka a wannan janabin, to sai kai haka. Shi yasa ake cewa a haƙiƙa ba wanda ya bi manzon Allah sai Allah, saboda ba wanda ya san haƙiƙanin hadarar sai Allah. To duk da haka kuma in kai wannan hukuncin akwai abi na gaba, shine ihkitami, kyautata yaban. Dole mawaka a cikin yabo bayan kai hukunci ka tabbatar me kake so ka tabbatar, me kake so ka kore, to kuma sai ka kyautata yaban. A gurin kyautata yaban da kalmomin da za ka yi amfani da su a janabi na sayyidina Rasulullahi, ba kowace kalma ake ɗauka a raba ba. A'a, baka dai shehu mu shehu Ibrahim ya ce una zimu durran lafzi, shi kansa kalmar da zan ɗauko sai wadda take lu'ulu'u na lafazi nake yaɓa ta a hadarar shugaba. To duk sai an fahimci irin wannan. Shi yasa akwai wani ɗan uwa, Allah ya saka masa alheri, wani yana yaban shugaba sallallahu alaihi wasallama, kaga a nan garin yake yaban shugaba da Hausa, sai yake faɗan shugaba sallallahu alaihi wasallama da angon Aisha. Kaga shehu da ya ji faɗaye, a hakika ai haka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da Hadija ai mata ce ta shugaba, amma sai ya ce angon Aisha, sai shehu ya kyamu lafazin. Dan me? Saboda wato a ɗauko wani lafazin a raɓa sha, sai shi wuce sai dai a ce sirrin Aisha, ba dai a ce ango. Manzo Allah ya fi ƙarfin a ce masa ango, ana ce wani ango kowa ma kuma ka raba manzo Allah nan, sai shi ya hana ya ta faɗa. Kamar wani bawan Allah shi kuma yana cikin yabo sai yake ce lam taqa ummal lidaha fizzina saunal qahari. Ina tan haka ya faɗa, gashi abin da ya faɗa haka ne. Wata mahaifiya ta ɗaha ta shugaba sassa bata taba abu kowa, sai ya ce fizzina, sai shau ya ce a'a, ita kanta kalmar duk da yabo ne bai kamata a faɗe ta a nan wajen ba. Shi yasa in ka zo za ka yabo, akwai abin da ko in ka duba ga kalma, in aka ɗauke ta kaɗai za ta iya ba da wani abu wanda yake na wani naƙasu ko na tawaya, to kakka raɓa ta ma da suna. An fahimta? Ga sunan ma ko da tsarki za to kakka raɓa wannan yanzu. Shi sunan in ka zo kana cikin yabo za ka ga in ka faɗi sunan wata kalma ce za ta zo a gaban sunan, wata salma ce za ta zo a bayan sunan. Duk sai ka kula da irin waɗannan. Shine ka ga wato ka kula da irin lafazin da za ka dinga ajiyewa gurin yaban kenan bayan kyautata yaban.
To alhamdulillah.